Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bayan Na Mutu, kashi na shida. Wanda marubuciya a Aisha Shafi'i ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Tana tsaye daga bayan wata haɗaɗɗiyar mota, hannayenta riƙe da ledojin siyayyar nan waɗanda ta riƙo su bisa umarnin Mami a lokacin da suka rako su Anti Maryama da ke shirin tafiya. To shi kenan, idan ya da za mu yi magana da shi, kin ce ma kuna buƙatar wata motar ta kai yaran makaranta ko? Mami ta faɗa sanda suke ci gaba da tattaunawarsu daga bayan motar nan, wadda a cikinta yaran Anti Maryama ne da su Zara da za su je su gano sabon gidan da suke tare da suka tare. Yana zaune daga mazaunin direba ya saita madubin gefensa yana kallonta tsaye da gefen su Mami. Headphone ne a kunnensa wanda ƙarfinsa na sama ya bi ya nutse lif cikin sumar gashin kansa irin ta jinsin Larabawa. A karo na biyu da ta kai idanta cikin madubin suka haɗa ido, sai ta koma bayan Mami a hankali ta kare kanta. A cikin zuciyarsa tunani ne fal na sansanin ina Mami ta samu wannan 'yar kamilalliyar budurwa da kuma sanda ta zo. Tunda shi dai ya san ko a wajen 'yan ƙannensa bai taɓa jin zancenta ba, duk kuwa da yana yawan jin suna hirar su Zara. Ya kankance idonsa kaɗan yana hango gefen fuskarta ta tsakanin fuskar mamin da ta tsaya a bayanta. Haka kawai ya ji yana da interest na son sanin wace ce ita. Gobe idan kin shigo sai mu je mu siyo curtains ɗin. Anti Maryama ta faɗa sanda ta zagaya can gaba za ta shiga motar. Har Mami ta yi gaba ta bi bayanta, sai kuma ta juyo ta ce, "Dila, wani abu za a saka su. Alamin, buɗe mata boot ɗin." Anti Maryama da bata kai ga shiga motar ba ta juyo ta bi ledojin hannun Fadilan da wani irin kallo kamar tana shawarar fasa amfani da kayan ciki ne tunda hannayen wadda take jini sun taɓa. Har za ta yi magana sai fitowar Alamin ta katse ta. Boot ɗin ya ƙi dannuwa daga nan, barin gani. Ya rufe ƙofar motar ya zagayo baya daidai inda take tsaye mata murmushi mai nuna alamun sanu. Sanda ya danna mukullin motar, boot ɗin ya shiga ɗagawa da kansa. Bata ce komai ba ta shiga ƙoƙarin haɗa bakin ledojin don ta saka. Sai ya sunkuyo da hannunsa ƙasa ya karɓi na hannu ɗaya. Muryarsa mai zurfi kamar maganaɗisu ta ratsa cikin kowanne sense na jikinta. Ban taɓa ganin ki a gidan nan ba, zan iya tambayar yaushe kika zo? Ƙamshin sassanyen turarensa ne ya busa hancinta, sai ta sakar masa ledojin cikin hannunsa ba tare da ta shirya ba. Haka kawai ta ji ta takura a gaban shi. Wacan shekarar da ta wuce kwarjini, ta ba shi amsa. Kwarjininsa ya sa ta amsa a hankali ba tare da ta ɗago da kanta ba. Fadilan, last year ya aka yi ba wanda ya taɓa min ce faɗa min cewa kin zo? Ta ɗago da kanta da sauri ta kalle shi jin ya ambaci sunanta, tunda take ba ta taɓa jin wanda ya faɗa harufan sunan nan daidai kuma yi mata daɗi kamar shi ba. Idanunta suka shiga cikin nasa farare tas, sai dai ba ta yi wani nisa ba muryar Anti Maryama daga baya ta finciko ta. Ba za ta iya sawa ba ne? A tsorace ta juyo ta kalli gaban motar. Mami na amsa waya yayin da Anti Maryaman ke tsaye a cikin ƙofar motar ta haɗe girar sama da ta ƙasa tana kallon su. Sai dai shi bai saurare ta ba, dan sake sunkuyowa yayi ya karɓi na ɗaya hannun nata ya saka a boot ɗin. Sai ta juya da sauri ta koma hanyar cikin gidan, idanunta na kallon yadda tafin hannunta ya yi ja saboda nauyin kayan. Momi, wace ce ita? Ba ku taɓa faɗa min ta zo ba. Ta jiyo muryarsa sanda yake komawa gaban motar. Amsar da Anti Maryaman ta bashi cikin harshen Turanci ta da ke kunnuwanta, ba shiri ta buɗe ƙofar falon ta shige.
Amsar da ta bashi ta ce, uwarka ce Al'amin, dole a yi a gaya maka in ta zo. Don Allah Dila, kai ki saka damuwar Maryama a cikin kanki, ki ji da tarin abubuwan da suke gabanki. Na gaya miki insha Allah za ta fahimce ki tunda sun dawo nan gaba ɗaya. Mami ta faɗa sanda ta shigo gidan ta tarar tana wanke plate ɗin da aka yi amfani da su. Takurawar da ake yi wa musulmai ce a can Vegas ya fi yawa a kan nan, har wasu mutane sun jefi Aisha a ido sai da aka mata sajiri. Shine mijinta ya ce gwara su dawo nan garin tunda ba komai ko ba komai akwai 'yan uwanta a kusa, shi kuma yana can sai ya samu hutu zai dinga zuwa. Jiya suka iso kuma unguwar da ya kama musu gida babu nisa daga nan, don haka gobe za mu je gidan gaba ɗaya, zan taya ta siyayyar wasu kayayyakin. Ta ce, wallahi mami ba komai fa, ni fa ba wai damuwa nake ba, na fahimci kawai jininmu ne bai haɗu ba, kuma zan dinga ƙoƙari ina kaucewa hanyar ta insha Allah, saboda haka gobe ma in za ki je ba lallai in bi ki ba. A'a, ba zai yiwu ba kuma, ke ma kamar kowa ce a gidan nan, don haka ba za a taɓa ware ki a komai ba, kuma ita ma ta haka ne za ta saba da ki. Sannan ki ƙara haƙuri akan abin da ta ce wa Alamin ɗazu, na san ke ma baki san shi ba, shi ne babban ɗanta, lokacin da kika zo yana Ingila ne a makaranta. Da murmushinta ta ce, mami, mami kuwa sai cewa kike in yi haƙuri kamar wani laifin aka min, wallahi na rantse miki ba komai, ni ban ji wani abu ba. To Allah ya sa, na so su Zara ma sun bari sai gobe mu je gaba ɗaya, yanzu dole sai sun saka shi ya dawo. Wai na Faruk ya ce ne? Alamin ɗin yana ta tambayarsa. Ta ce stadium ya je ball. Haka ne, wato yau babu tafis ko? Har ta juya za ta tafi, Fadila ta juya a hankali ta kira sunanta. Mami, me ya faru da kantin Daddy kwanakin baya? Sai ta tsaya cak daga bakin ƙofar cike da mamakin yadda aka yi zancen da suke ɓoyewa ya fito. Wa ya faɗa miki wani abu ya faru Dila, me kika gani? Sau biyu ina jin yana amsa wayar da ke da alaƙa da zancen kantin ne, kuma na san ba haka aka saba ba. Sai mami ta lalubo ajiyar zuciya ta ɗora a ƙirjinta. Da farko ta yi zaton ko Fadilan ta ji tattaunawarsu da Daddy ne a jiya. Babu komai, babu abin da ya faru, wataƙila zancen sabon zubin su da za su fara ne sa yake yawan wayar. Sanda ta faɗa hakan, Fadila na iya hango rashin tabbacin maganar a idanta, sai dai ba ta son matsawa akan abin da ba ta da niyyar gaya mata, saboda haka ta ce, gobe zan je wajen Dr. Florence bayan makaranta. Kina da appointment ne? Ta tambaye ta. Patient ta ba su buƙatar appointment, kowa zai iya zuwa bayan ranar da ta maka fixing. To kai ki daɗe dai tunda za mu fita. A baya duk ranar da za ta je wajen Dr. Gilbert, mami ko Daddy za su tambaye ta akan me za ta je. Amma tunda ta koma wajen Dr. Florence ta kula sun daina hakan, sun yarda cewa a yanzu ciwon ta keɓantaccen abu ne da ba kowa ya kamata ta dinga zancen da shi ba. Ita ma kuma sai ta gode wa Allah da ba ta tambaya ba, don ba ta san ta yadda za ta yi bayanin cewa za ta je tambayar rainin hankalin Adam ba ne ba. A wannan daren da ta zo kwanciya, tunanin hoton fuskar Al'amin ne ya cika kanta. Ba wai don ba ta taɓa ganin mai kyau irinsa ba, a'a, sai don ba ta taɓa ganin mai kyau da tasirin da tsarin halittar da ya mata kwarjini irinsa ba. Ta tabbata da mahaifinsa yake kama, wanda aka ce Balarabe ne, don babu abin da ya haɗa siffar Anti Maryama da tafi kama da ta Turawa da tashi. Ta jawo wani ɗan ƙaramin filo ta rungume lokacin da shirin ɗakin da duhun sa ya shaida cewa Zara ma ta ajiye wayarta ta yi bacci. Dole ne ma ta goge zancen kwarjinin Al'amin a ranta, tunda dai ba abin da hakan zai ƙare ta da shi, kuma ta riga ta sani ba za ta so ko da tunaninta ya rabi duk wani abu da ya kasance daga hanyar Anti Maryama ba, balle kuma jininta. Ta jero addu'o'inta sannan ta rufe idanunta a hankali, amma sai hoton fuskar Al'amin ya sake yi wa idanun nata rumfa. Sai kawai ta ɗora filon a sama ta binne kanta a cikinsa.
Maganar gaskiya, ni bana tunanin mutumin nan niyyarsa ta koya miki karatu ce. In ba haka ba, me yasa zai ce wai kina da wata matsalar da ke baki san da ita ba? Romilda ta fada sanda ta sauke sanda suke zaune a kafar benen hanyar classes ɗin da ke hawa na uku a makaranta, inda ba a fiye wucewa sosai ba, suna ƙarasa zana wani format na active ɗinsu da aka basu. Sannan ta yaya ma za a ce duk tsawon lokacin nan ba wanda ya taɓa faɗa miki hakan daga asibiti sai shi kawai? Idan ni ce ke, daga yanzu ba zai ƙara gani na ba. Melissa ta faɗa kanta na kan zanenta, sai kuma ta ɗago ta tattara dogon gashinta ta tifke shi a baya saboda yadda yake wa fuskar ta rumfa. Fadila ta ajiyar zuciya hankali tana nata zanen. Abinda suka faɗa haka ne tunaninta ita ma, amma babu zancen cewa kar ta koma wajensa. Ta riga da ta rufe wannan babun da ƙwarin gwiwar cewa za ta iya sadaukar da nata farin cikin don ganin bata ɓata wasu mami ba. Saboda haka ta ce, "Yau zan je clinic. Idan har Florence ta tabbatar min da ban da wata matsalar bayan ciwo na, zan je mu yi ta ta ƙare da shi. In zai koya mini, fine, in kuma ba zai iya ba, na samu wata hanyar da Mr. Hawkins zai canja min wani kenan." Abin da Romilda ta faɗa ya sa ta ɗago kanta ta kalle ta. Bana tunanin zai taɓa barin haka ta faru, sai idan har ba zai shafi dalilin da ya sa ya shigo cikin rayuwarki ba. A lokaci ɗaya sai zuciyarta ta cilla kan wannan tunanin da ita ma ya ɗarsu a ranta na cewa wani dalili ne ya shigo da shi cikin rayuwarta. "Barkanki da zuwa, kina da appointment ne yau?" Receptionist ɗin clinic ɗin ta tambaya a lokacin da Fadila ta tsaya a gaban kantarta. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba ta sha tantamar shekarunta a cikin kanta, don wani lokacin sai ta yi kama da babbar mace, wani lokacin kuma yarinya. Gashinta kullum zube yake a gefen kafaɗinta, baƙi siɗik ya sha gyara yana ƙyalli, sannan idanunta kalar ruwan toka ne. Da duk sanda ta kalle su sai ta ji kamar tana son ta nemo wani abu daga cikinsu. "Bani da appointment yau, na zo ganin Dr. Florence ne." Ta yi mata wannan murmushin da kowace sakatare ke mannawa a fuskarta, sannan ta juya kan kwamfuta ta danna harufan da suka haɗa sunanta. Kin goge appointment ɗinki na ranar Asabar, baki zo ba, haka ne?" Haka ne, bata zo satin da ya wuce ba, wannan satin da ta yanke shawarar zuwa wajen Adam a Alhamis ɗin shi. A Juma'a kuma ta haɗu da shi, ya ba ta sunayen topics ɗin. Saboda haka Dr. Florence ba ta da masaniyar alakarta da shi kenan, ko kuma dukan abin da ta rubuta game da shi ta cikin jotarta. Ta ayyana a ranta cewa bayanin da za ta yi mata zai yi tsawo kenan. "Ki haƙuri, amma rashin zuwan ki ya sa kin yi missing saƙon Dr. Florence. Ta tafi wani aiki garin Alaska ranar Monday, kuma sai nan da sati 3 za ta dawo. Saboda haka yanzu fayil ɗinki yana hannun Dr. Martins, in kina so za ki iya ganin shi yanzu don yana ciki." Sai ta shiru kawai tana kallonta, kwakwalwarta na ƙirga adadin sati 3 a cikin kanta, don ba sai ta yi tunani ba ko ta laluba. Za ta jira ta ne har zuwa sanda za ta dawo, kamar yadda ta taɓa yi lokacin da Dr. Gilbert ya je New York na tsawon wata guda. Don ta tsani cewar duk sanda likitan ta yi tafiya sai ta je ta maimaita abubuwa da dama idan ta je wajen sabon likitan. Sannan in ya dawo kuma ta sake maimaita abin da aka ɗora ga wanda ya dawo. Matsalar ta ma a yanzu Dr. Martins ba zai fuskance ta ba, ta san shi sarai, wani dattijan likita ne mara fara'a, saɓanin Dr. Florence, mace mai sanyin hali da juriyar sauraro. "Ba sai kin yi min booking appointment ba, zan dawo wani lokacin." Ta faɗa hakan tare da wani ɗan guntun murmushin da ke tsayawa iya fatar baki. Lokacin da ta nufi ƙofar fita daga clinic ɗin ne zuciyarta ta gaya mata cewa a yanzu kaddarar mu'amalarta da Adam hannunta take. A daidai bakin ƙofar wata tsohuwar baturiya ta buɗe ta shigo, hannunta riƙe da sandar dogarawarta. A lokaci ɗaya Fadila ta ji kanta ya sara. Sanda ta kalli sandan kamar kwakwalwarta na san tuna mata wani abu.
Da ta sani a baya game da irin sandar. Kanta ne ya fara juyawa take, sannan idonta ya fara yin duhu daga hasken ranar da ke dallare a ko'ina. Ta shiga ƙoƙarin riƙe bangon gefen lokacin da abubuwa da yawa suka shiga faruwa a cikin kanta. Abubuwan da suka fi mata kama da tarin muryoyi na jama'a kala-kala wanda ta kasa fahimtar me suke faɗa, da irin sautin da take jinsa kamar reza na yanka cikin kanta. "Lafiya, me ya faru?" Wata murya daga gefenta ta tambaya. Me ya same ta? Farge ta. Wata murya a zahiri ta sake faɗa da Turanci. Hakan ya tuna mata cewar a cikin clinic ɗin nan take, inda a yanzu za a iya kwantar da ita a kira su Mami cewar ba ta da lafiya, bayan alkawarin da ta kanta cewar za ta fuskanci dukkan matsalolinta yadda rayuwarta ta kawo mata, kuma ba za ta sake yarda ciwon ta yi galaba a kanta ba. Sai ta saki bangon ta miƙe tsaye sosai, ta kalli mutanen da ke shirin taruwa a kanta cikin dishi-dishin idanunta. Ta ce musu lafiyar ta ƙalau, babu komai. Hankalinta ya yi nisa da tunaninta lokacin da ta buɗe ƙofar ta fita. Bambancin tafiyar ta da gudu kaɗan ne, don tana iya jin yadda kafafunta ke dukan ƙasa da ƙarfi kamar mai shirin haɗa wani sauti na kiɗa. Har a lokacin ba ta iya fahimtar komai ba daga cikin muryoyin da ke hawa da sauka a cikin kanta, sai wani irin jiri da ya mamaye ta, ta dinga jin kamar za ta yi amai. Tana iya ganin yadda mutane ke ta juyowa suna kallonta. Da tunanin gudu take yi ko tafiya, amma wannan bai dame ta ba, neman inda za ta fake kawai take yi. Daga can wani gefe idan ta yango mata hanyar wani waje mai tarin bishiyu. Ba ta da lokacin tunanin inda ya fi shi, saboda haka ta durfafi wajen har tana tuntuɓe. A ƙasan wata bishiya ta zauna ta duƙunƙune jikinta, bakinta na furta tarin addu'o'i kala-kala. Abubuwa da yawa suka faɗo mata daga cikin jakarta da ke yashe a gefe. "Baki kalli wayarki kafin ki shigo ba ko?" Mami Safiya ta tambaya sanda Fadila ta ƙarasa cikin falon. Ta miss call Dila, hankalinta ya tashi. Baki ɗauki waya ba. Na ji har clinic ɗin an ce kin zo kin tafi. Titi duk inda na san kina zuwa na je ban ganki ba." Sai ta ajiye jakarta akan kujera kai tsaye ta ce, "Mami, bayan na fito ne kaina ya shiga juyawa, shine na samu waje ɗaya na huta. Amma yanzu na ji sauƙi, komai ya tafi." "Ya salam, kin ga abin da na gudu kenan. Yanzu yaya kike ji? Ta yaya kika iya dawowa gida?" "Ya tafi ai, na samu waje na huta, bana jin komai yanzu." "To shikenan, bari in kira Maryama in gaya mata ba za mu samu zuwa ba. Ɗazun nan Faruk ya tafi da su Zara." Ta ce, "A Amani, wallahi na ji sauƙi, mu je kawai, ko mun zauna ba abin da zan yi ai." "Kin tabbata?" Ta ɗaga kanta a hankali. "To shikenan, je ki shirya sai mu tafi." Bayan ta fito ne daga wanka tana naɗa hijabinta a gaban madubi, fuskar Al'amin ta haska cikin kanta. Ya salam, wai me ke damunta ne? Tana da tarin abubuwa a gabanta. Alamin kamar tsakuwa ne sabuwar haihuwa a cikin kanta. Me yasa tunaninsa zai yi girma ya dame ta a ɗan ƙanƙanin lokaci? Ta danne ƙarshen hijabin da fin, sannan ta jawo wayar ta cikin jaka da niyyar fita wajen Mami da ke jira a mota. Sai dai vibration na alamar shigowar saƙo ya katse ta a daidai ƙofar ɗakin. A lokaci ɗaya zuciyarta ta faɗo har dandariyar ƙasa sanda ta yi arba da namba da saƙon ya fito a cikin. Star ce guda ɗaya tal kamar yadda ta yi saving nambar Adam da ita. Ba shiri ta buɗe saƙon, sai dai abin da ta gani ya sa zuciyarta ta faɗi ƙasa ta rugurguje har ganinta. Abin da ya rubuta mata shine, "Jotanki tana wajena, in ke zaki nema baki in zaki nema baki gani ba." A ina Adam ya samu jotata? Kenan yanzu ya tabbatar da ciwon ta take ɓoye masa kenan? Ya lesson ɗinsa zai kasance a yanzu babu Dr. Florence a gefenta? Me yake shirin faruwa a kanta game da Al'amin? Sai ku ci gaba da biyo mu domin jin yadda za ta kaya. "So kin shirya yin magana?" Raunanniyar muryarsa ta faɗa yana kallon ta daga tsallaken teburin da ke tsakiyarsu.
Ya riga ya gama yi mata bayanin cewa ya tsinci jotarta ne a ƙasan wata bishiya da ke gefen gidansu. Ya karanta kuma ya fahimci tana fama da matsalar ciwon ƙwaƙwalwa ne. Takaicin Fadila ɗaya ne a lokacin na yadda jotar ba ta ɗauke da bayanin tsanarsa ko ɗaya kamar yadda ta rubuta ta baya. Idan har ƙaddarar ta kai ta har gefen gidansu ta yarda ita, ya kamata ƙaddarar ma ta sa ya fahimci yadda ta tsani mu'amalarsu. Saboda haka rashin rubutawar da bata yi a wannan ba ya sa zuciyarta ta cika fal da ƙulli-ƙulli na haushin yadda bai ga ainihin tunanin zuciyarta game da shi ba. Ta rasa wanne kuma daga ƙullin za ta fara kwancewa. Adam ya ciji ƙasar leɓen shi kaɗan sannan ya juya gefe. Bata san yana yaya yake jin wannan kallon da take mishi ba ne, bata san yaya yake jin kamar idanunta na ɗaure shi tsam da jijiyoyin jikinsa ba. Akwai wani abu da ake cewa sirri wanda na tabbata ba addini na kaɗai ba, duniya gaba ɗaya ana girmama shi. Me yasa aka buɗe min sirri na? Saboda na tambaye ki kin faɗa min? Kin ki faɗa min? Kuma dole sai da sanin abin da ya shafi sirri za mu iya yin komai. Don haka akwai wani abu da ake cewa sadaukarwa ma a duniya don abubuwa su tafi daidai. Abin da na yi a baya kenan, shi yasa har kika ganni a nan. Kamar ya fahimce ta sai ya gyaɗa kai kawai tare da rufe idonsa kaɗan, sannan ya faɗi abin da ya naushi ƙwaƙwalwarta. Ce mata ya, "Lila, kina fama da memory loss, haka ne? Wato gushewar tunani." Bata ce komai ba don bakinta ya kulle, ta ci gaba da kallonsa kawai ba tare da ko ƙiftawa ba. Ba zan tambaye ki me ya faru kowane stage kike ba, don na riga na sami abin da nake nema, na samu amsar da ya sa kwakwalwarki take hargitsewa wajen gane maths. Sai ta rage ƙarfin kaifin kallon da take masa, mamaki ya surko a cikinsa. Akwai wata cutar ƙwaƙwalwa da ake kira dyscalculia. Tana faruwa ne idan an haifi mutum da ita, kuma idan ƙwaƙwalwa ta bugu ta samu ciwo ko kuma ta yi rauni da yawa. Nakasa ce da ke dakushe ɓangaren da ke iya riƙe adadin abu. Gane lambobin, sanin duk wani abu da zai haɗa da lissafi ko kuma number based operation. Abin da na fahimta shine memory loss ɗinki ya jawo miki wannan cutar. Shi yasa baki da matsala da sauran subject ɗin sai maths kaɗai. Da a ce science kike karantawa kina yin physics, dole ne shi ma ki samu irin wannan matsalar. Kuma za ki iya ganin cewa a asibitin ki ba su gaya miki haka ba saboda ba su sani ba ne. Dyscalculia ciwo ne kamar memory loss, ba a iya ganin sa sai dai alamunsa, kuma ke ba wata mu'amalar lissafi da ke haɗa ki da likitanki, don haka ba lallai ne ya fahimta ba. Fadila ta rasa wani irin yanayi take ji a lokacin da kasalalliyar muryarsa ke wannan bayanin. Mamaki, haushi, mamaki, haushi ko kuma rashin yarda da abin da ya faɗa. Kamar ya karanci tunaninta kuwa sai ya janyo wata haɗaɗɗiyar tablet ɗinsa ya turo gabanta. A fuskar ta shafi ne dogo da ke ɗauke da tambarin sunan da ya gama faɗa yanzu, wato dyscalculia. Sai ta girgiza kanta game da maido masa da tablet ɗin shi. Ni ban yarda ba, sai na tuntuɓi likita na tukunna. Ya daga kafaɗansa kaɗan, idonsa baya kallonta. Ba da lokacin jiran amsar likitan ki Lila, kwanakin da za mu yi abin nan a ƙayyade suke, so ni zan koya miki yadda za ki yarda da hakan. Kafin ta sake cewa wani abin ya turo mata wani blank paper da biro a kanta. Za ki iya rubuta min dukan abubuwan da yake so a jiki? Ina nan abubuwan da kika fi so a rayuwarki, duk wani abu da kike jin daɗi in kina yin sa. Bata ɗauki fefa ba kuma bata bar kallonsa ba. Idanunta da yake jin so kamar wani gaushi a jikinsa. Idan baki rubuta ba, ina da hanyar da zan samu amsa ta. Kin ga wancan karan ma da na tambaye ki baki faɗa ba. Idan ban yi niyyar rubutawa ba, Magana ko barazanar kama ba za su iya canja min ra'ayi ba. Na ji, ya ce, to na ji, rubuta. Ya faɗa hankalinsa kwance. Ta ja tsaki a ƙasan numfashinta, sannan ta jawo fefa ta shiga rubutawa. Maganar da ya faɗa bayan ya gama karanta abin da ta rubuta ya kwance dukkan wani kulli da ke zuciyarta. Ya ce, "Good, za mu fara gobe." Wannan wani irin yawo da hankali ne? Tabbas yanzu ta ƙara yarda akwai dalilin da ya shigo da wannan mutumin cikin rayuwarta, dalilin kuma da ya kamata a ce ta fuskance shi don ta san yadda za ta kare kanta in har yana tunanin ruguza mata rayuwa ne. Da yamma gari ya yi lif kamar ana shirin samun saukar ruwa, Mami da Iman sun tafi salon a lokacin. Dadi bai dawo daga aiki ba. Daga ita sai Faruk a gidan, wanda ke can ɗakinsa shi da wasu abokansa suna kallon ball. Ita kuma tana daga kicin tana girki da Mami ta bar mata ta ƙarasa. Basmati rice ce miyar water leaf wanda ta sha nama. Ba ta daɗe da yin wanka ba, don bayan ta dawo daga makaranta ta shafe fiye da awa ɗaya tana zaune tana yi wa Mami mitar cewa ita ba ta tunanin wannan extra lesson ɗin da take yi zai amfani ta komai. Kamar kullum doguwar riga ce a jikinta mai hannu iya gwiwa, peach color, ta naɗe kanta da mayafi kalar light brown. Ranta cinkos da haushin da Adam ya bata da kuma yadda ya ɗauki jakarsa ya riga ta fita daga library ɗin. A gefe kuma ga ihun abokan Faruk da ya cika gidan, sanin da suka yi cewa Mami fa ba ta nan. Tana ƙoƙarin rage wutar miyar, falon ya karaɗe da sautin ƙararrawar da aka danna daga waje. Ba tare da tunanin kowa ba ta isa ƙofar ta buɗe, wannan siffar tasa mai tsananin yi mata kyau ce ta gani. Sanye da ƙananan kaya farare da ya bayyana a gabanta ba tare da wata katanga ba, sai ta ji kamar shi ɗin fatalwa ne. Ta rufe idonta ta sake buɗewa za ta idan ta buɗe idonta ta sake rufewa, maybe ta ga babu shi. Za ki iya gaya min me yasa Fadila ba ta amsa sallama? Muryarsa mai zurfi ta amsa cikin kanta, sai ta ɗan matsa baya kaɗan alamun ya shigo, sannan ta amsa sallamar. Tunaninta bai bari ta ji ba. Na yi zaton ko ba ki amsa sallamar wanda baki san shi ba ne, wanda tun da last time ma baki amsa ba. Ya faɗa ba tare da ya shigo ɗin ba. Bata ce komai ba sai ya miƙo mata ledojin hannunsa biyu. Riƙe min wannan, ɗebo sauran. Bayan motarsa da ke buɗe koma ya ɗebo wasu kayan kusan guda biyar, sannan ya rufe motar. Tana tsaye a bakin ƙofa har ya shigo ya tsaya dab da ita, sannan ya tura ƙofar ta baya da ƙafarsa. Me kuka dafa yau? Yunwa nake ji Allah kuwa. Kalmar Allah da ta fito haɗe da wata madda a mulmule kafin ta amsa, ihun abokan Faruk da can ɗaki ta karaɗe falon. Da ido ya mata alamar me ake yi, ta ce, abokan Faruk ne suke kallon ball. Ya taɓa baki kaɗan, ta matsa daga kusa da shi, sannan ta ce, ina za a je wannan? Kicin za mu kai, baki faɗa min me kuka dafa ba. Ya faɗa yana yin hanyar kicin ɗin, sai ta bi bayansa da kallo cike da mamakin yadda yake magana kamar daga can dama can sun saba. Tunaninta ya gaya mata shi ba mutum ne mai ƙumbiya-ƙumbiya ba. A kicin ɗin ta same shi yana ta fito da kayan cikin ledojin. Kallo ɗaya ta yi musu ta ga kusan duk wasu 'yan ƙananan abubuwa ne da suke buƙata a gidan. Ya aka yi ya san babu su? Ko dai Mami ce ta aike shi? Mami ba ta nan. Mami ba ta nan? Ya tambaya yana kallonta. Kallon ya yi mata nauyi, saboda haka ta ƙarasa a hankali ta ajiye guda biyun na hannunta a gaban shi. Sun tafi salon da su Zara. Ke kaɗai ce kenan a gidan? Ta daga kanta. Good, ki ce muna da isasshen lokacin da za mu sha shira kenan. Amma fara zubo min abinci tukunna, na gaya miki yunwa nake ji tun safe na bar gida. Za ka iya cin miyar water leaf? Zan ci ko me hannunki ya taɓa Fadila. Fadilar last year.
Ke dai zubo min. Ya ja kujerar jikin teburin tsakiyar na kicin ɗin ya zauna. Allah ya sani zuciyarta ta san cewa ya iya faɗar sunanta kuma tana son hakan. A filet mai faɗi ta zubo masa, sannan ta haɗo da lemo da ruwa. Ya rufe idanunsa yana girgiza kai bayan ya kai lomar farko. Ya salamu, abincin na ya yi daɗi da yawa, Mrs. Chef, hannunki mai albarka ne. Tana zuba sauran abincin a wama sannan ya faɗi haka kamar ta yi shiru ta karɓi yaban, amma haka kawai ta samu bakinta da faɗin cewa ba ita ta girkin ba, mami ce. Ya ce ai ba bambanci, ya ɗorar, tunda kullum kina tare da ita kina ganin yadda take yi, kuma ni ke na gani ma kin ƙarasa, girki daban ƙarasawa daban. Ya gyaɗa kan shi, ashe kina magana sosai bayan ta ce mai girki daban ƙarasawa daban. Yanzu to ki zubo naki abincin ki zo ki bani labarin kanki da yadda aka yi ba wanda ya taɓa gaya min kin. Ihun bol ɗin su Faruk ne ya sake katse maganarsa. A 'yan uwan mami wane side kike? Ya ci gaba. Saboda a da ina yawan bin su hutu Najeriya, na san wasu daga ciki. Ta shiga rudani kaɗan da wannan tambayar don ta san ko ta yi niyyar amsawa da ƙarya babu amfani, tunda duk daren daɗewa zai zo ya san wani abu game da ita. Ni ba 'yar uwar mami ba ce, ta yanke shawarar ba ta amsar da bai furta kai tsaye ba. Sai ya fasa kai cokalin da ya ɗauko bakinsa, kallon da yake mata ya nuna tsantsar rankoran jiran abin da za ta ce na gaba, amma ta yi shiru ba ta ci gaba ba. Har zai yi magana ta jiyo daga rufewa mas ɗin ta kalle shi. Ni kaina ban san wace ce ni ba, ban san komai a kaina ba. An ce watakila na ya hatsari ne na yi losing memory ɗina, wanda hatsarin ma ban san sanda ya faru ba. Na manta komai har da sunana. Hajiyan Dadi ta Najeriya ita ta saka mun Fadila kafin rasuwarta. Kalamanta suka tsaida duk wani sauran tunani a kwakwalwar Al'amin saboda tsananin mamaki. Memory loss ne ya same ta? Ya maimaita hakan a cikin kansa kamar sai da ya daɗa. Sai da ya maimaita tukunna sannan zuciyarsa za ta yarda. Ba a karance ya san cutar ba, kawai akwai wani ɗan ajin su da suke shiri sosai a makaranta. Mutum ne shi mai surutu da barkwanci. Kwatsam bayan wani hutu da aka yi ya hatsari ya losing memory ɗin shi, shi ma ya manta komai, kowa da kowa har iyayensa. Haka ya dawo makaranta bai san kowa a cikinsu ba, tun ba su yarda ba suna bin sa da tsokanar da ya saba musu har suka daina, don kallo kawai yake bin su da shi. Gaba ɗaya halayyarsa ta mutu tare da memory ɗin shi, ya koma kamar wani soko da bashi da tunani sai abin da aka sa shi kawai. Daga ƙarshe dole iyayensa suka haƙura da karatun nashi, aka mai da shi gida ya zauna, ya zama rayuwarsa ta dasa aya ne daga nan kuma ranar sai kuma ranar da Allah ya kawo masa waraka. Saboda haka babban mamakin sa shine na yadda aka yi ita ma take da matsala irin tasa, amma take wannan ƙoƙarin da baya nuna gazawarta a komai cikin sabuwar rayuwarta da ta fara. Ya ji zuciyarsa ta ɗaure ta mau da tausayinta, shi yasa ya fahimci maminsa ba ta son ta kenan, don ya kwana da sanin cewa ita mace ce mai son 'yan uwanta masu kuɗi kawai da kuma ƙin duk wanda zai raɓe ta in har ba shi da shi, balle kuma ita da asali ma ba ta da shi. Tunaninsa bai taɓa kawo masa abubuwa makamancin haka a kanta ba, ya yi zaton rayuwarta tana tafiya ne kamar ta koma ta birkici, saboda haka ya ji kamar an sa mukulli ne an buɗe zuciyarsa. Tausayinta da tarin wasu abubuwa fal suka cika kafin a maida makullin ya rufe. Ya fahimci ciwonta, ta shiga cikin ruɗani da tashin hankali a 'yar ƙaramar rayuwarta, kuma ta yi dauriyar da har ba a ganin gazawarta. Idanunta ba sa kallonsa a lokacin, suna kan yatsunta da take ta murza su kamar mai son fito da wani abu. A hankali bakinsa ya furta "I'm sorry", sai ta girgiza kanta da sauri.
Ka daina bani haƙuri, bana son tausayawar mutane da yadda suke nuna ina cikin matsala. Shi yasa ba kowa nake gayawa hakan ba. Shi yasa kullum nake ɓoye ciwon na, ina ƙoƙarin rayuwa tare da kowa. Tausayawar mutane ita take dakusar da ni a koyaushe bayan na riga na sa hakan a zuciyata ta yarda cewar zan iya fuskantar komai har lokacin da zan warke. So don Allah kar ka nuna min tausayin ka kai ma. Bai yi magana ba sai ta ji ƙarin motsin kujerarsa ya ƙaraso gabanta ya tsaya ta yadda ta iya bayan da ta iya haka ta ɗago da idanunta ta kalli nasa masu tsananin kyau a lokacin da take jiran amsarsa. Kin san irin waɗanda ake tausayi su ne waɗanda zuciyarsu ta yi rauni da yawa ko kuma ta mutu gaba ɗaya har ba sa iya tallafar kansu da komai, su ake tausayawa don ganin ba su da wani sauran nasara a rayuwa. Amma irin ki alfahari ake da su, Fadila, ga duk wanda ya san mai ƙarfin hali da na zuciya irin ki tun ƙaho yake ya dinga ba da misali a duk inda ya samu kanshi. Saboda haka in har akwai tausayin ki a raina, ba wanda zai yi galaba a kanki ba ne, sai dai tausayin cewa tabbas kin sha wahala a baya, irin tsautsayin da zai bani ƙarfin gwiwar ganin cewar ni ma na taimaka miki da wata hanyar da za ta amfane ki. Zuciyata ta samu interest a kanki tun kwanaki 3 a baya da na fara ganin ki, Fadila, so kina ganin za ki bani damar da zan fahimce ki mu zama abokai? A sabuwar rayuwarta ta san bata taɓa fuskantar bugun zuciya ba, amma tunaninta yana gaya mata cewa babu bambanci tsakanin bugun zuciya da abin da take ji yanzu saboda tsananin ruɗanin da kalamansa suka sa mata. A iya saninta kaf bayan 'yan gidansu da kuma likitanta babu wanda ya taɓa yi mata magana da tunanin tsananin affection da kulawa irinsa. To amma kasancewar babu wata alaƙa tsakaninsu da za ta iya ɗorewa, sai ta ji kamar za ta silale ne ƙasa ta narke. Abu ɗaya ne ya cece ta daga jiran amsar ta da yake yi wadda ba ta santa ba. Sautin kararrawa doorbell da ya karaɗe kafatanin falon. "Mun daɗe ko, Dila?" Mami ta faɗa sanda suke shigowa cikin falon bayan ta buɗe musu ƙofa. "Gaskiya ba ku daɗe sosai ba. A'a, tunda Al'amin sarkin surutu ya zo ai ba za ki ga daɗewar mu ba dama," cewar mamin tana kallon Al'amin da ya fito daga kicin ɗin bayan ya juyo bayan ta ya rarumi Iman ya ɗaga ta can sama a hannun shi, ta shiga can daga ihun murna tana ƙanƙame shi. "Baby girl, mu ga kwakwai don gashin naki da aka gyara yayi kyau." Zara ta turo baki jin haka kafin ta yi hanyar ɗaki ba ta ko kalle shi ba. "Allah ya kawo ranar da zaki fahimci tsokanar ki nake yi." Mami ta dariya kawai tana ƙoƙarin fito da wasu 'yan kayayyaki da suka siyo, sai yanzu Fadila ta fahimci ashe ba sa shiri, shi yasa bata taɓa jin zancen Alamin a bakin Zara ba, duk kuwa da haɗuwarsa na irin mazan da take bi a social media. Yana ƙara cilla Iman sama hannunsa ya nufi ɗakin Faruk inda sautin ƙarar TV ya ragu jin dawowar Mami. "Mami, wasu kayan kuka siyo?" Fadila ta tambaya tana kallon ledar gabanta guda biyu. "Kaya dai na siyo, amma kin ga an kawo wasu ne yau. Alamin ya shigo da wasu ɗazu na kicin. Na yi zaton ma ke kika aike shi." Rana ta farko da bakinta ya fara furta sunan Al'amin. Murmushin da ke ɗauke fuskar Mami ya ƙaru kafin ta ce, "Allah ya kawo mu kenan ya dawo, ayin dai Al'amin ne Dila, yanzu kika fara ganin wainar ɗawainiyar tasa." A take Fadila ta ji zuciyarta ta nutse can wani ƙarshe mai nisa, tana son mutum mai kyautatawa a rayuwarta. Har ya tafi a ranar ba su ƙara magana ba, don sai da magariba ya baro ɗakin su Faruk.
Suka je masallaci gaba ɗaya. Bayan sun dawo kuma hira sosai ta kama tsakaninsa da mami, don ta fahimci suna shiri sosai. Haka kurum ta samu kanta da yawan kallon fuskarsa mai fara'a lokacin da suke hirar da mami, har sai da Iman da ke gefenta ta lura. A wannan daren lokacin da ta zo kwanciya, sai wayarta ta yi ƙarar alamun shigowar saƙo. Ta ɗauko hankali daga bedside drawer ta kalla, baƙuwar namba ce a jere mai kyau, sai dai saƙon jiki ne ya sa zuciyarta ta matse kuma ta kwance a take. Ba wani abu ya ce mata ba, cewa ke mai matsalar ƙwaƙwalwa, good night. Murmushi mai daɗi ya sauka akan ɗan ƙaramin leɓenta har ya tale zuwa tsawon da bata taɓa ya taɓa kaiwa ba. Allah ya sani a wannan ranar kaf ta manta cewar Al'amin jinin Anti Maryama ne. Ta yawa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.